الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهبر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Alhamis, 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 22 ga watan April, miladiya 2021. Muna cikin fassara wannan littafi na Maulana Shehul Islam, littafin diwani. Muna cikin diwani na ɗaya mai suna Taisirul Wusuli ila Hadratir Rasuli, sauwaƙewar saduwa zuwa halaran manzan Allah. Daman dai kamar yadda muke faɗa kullum, zamani ne na fasahar sadarwa. Ashe kenan tun kafin a idara aka yi kwandi. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a manhajoji na fasahar sadarwa, musamman manhaja ta Facebook, shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani. Haka nan waɗanda suke samun mu a manhaja ta WhatsApp ko YouTube, musamman a YouTube shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko wanda suke nashara shi ta Telegram, da duk waɗanda dai suke mataimaka a cikin wannan lamari na kusa da nesa, da wanda suke nashara shi ta gidajen rediyo, dukka muna yi wa kowa fatan alheri. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau za mu tashi akan kafiya ta huɗu wadda ta fara da harafin dalun, harafin dali. Za mu tashi akan harafin dalun. Alaihi salatullahi thumma salamuhu Rasulallahi kullu thana'i.
Allah, عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء.
الله الله الله، عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
من سلمى وليلى وكليلى مذكور ربات الغدائر مسجلا الذي من ذكره تيب قبل
الله الله الله
آدم إذ كان فرعا مؤصلا.
الله الله، عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
الذي لم يذكر الحق غيره
الله الله
الدار والأيام خير من أرسل.
الله الله
الذي تعرف فؤادي هزا
الله
ذكره والقلب صار مقتلا.
الله الله، عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
الذي تاب الجنان بنشره
الله
ضياء البدر بدرا مكملا
الله الله
ولا تلفي ليادا فإن
الله
هذا الكون إذ كان مرسلا.
الله الله، عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
لولاه لا أرضى حياتي بلا ذات فحي بغير المصطفى البدر.
الله الله، عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
ومن بصفات المصطفى آل كله حياة وموتا نال عزا مباركا.
الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
مناظير خير الخلق غير محاصر فقل فيما قد شئت عبدا مفاضلا.
الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
يا رب فاجعلني لديه مقربا وصحبي وأحبابي ومن كان
الله الله عليه صلاة الله ثم سلامه ليرضي رسول الله كل ثناء الله.
To mai saurare da mai kallon mu, Maulana Shehul Islam yana gaya malamarin manzan Allah. Yana da aniya min Salma wa Laila wa Qallila. A baya ya gaya ma khalilayya murrabi ala hadarati zina uqabbilu banatil fuad lil mumazzaki. Su al'adar Larabawa in za su yi baitoci su yi waƙe, suna kaddara wasu mutane ne guda biyu a gabansu suke magana da su. To ana yi ma nufin hankalinka da zuciyarka ko ruhinka da jasadinka kenan. Zai ce to jasadina da ruhina da aniya ku ƙyale ni min Salma, daga Salma, mace ce da Larabawa suke buga misali da ita wajen ainihin wato yabo ko soyayya. Akwai wato Laila, akwai Salma, akwai Hindu, akwai Da'adu, akwai Sulaima, akwai Zainabu. Dukkan Shehul Islam ya kawo mana saboda al'adar Larabawa ce. Kuma ko ba komai a soyayya ɗan adam in ya zo duniya, wannan ijtihadi da ƙoƙari da bayan Allah suke tema, ka bar kowa ka kama ƙaunar manzan Allah, ka bar ƙaunar kowa ka wai ka kwana da abu, ka tashi da abu, sa annabi a cikin ranka da ƙauna. In ba haka ba za a haɗa ka da soyayyar wani abu. Shi ɗan adam ba a taɓa turo shi duniya ya tafi santarantan ba sai an jarrabe shi da soyayyar wani abu. To amma kololuwar abin da ake so ka so kai ta tunani cikin sa da koyi cikin sa sayyidina Rasulullahi. Wani an jarrabe shi da mai ta son kuɗi, wani yana da son mata, wani yana da son ƴaƴa, wani yana da son kwalab ɗinsa, wani yana da son wasu abubuwa dai nasa. Amma annabi dai shine kololuwa. Shi Allah ya lissafa ababen soyayya yana cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal arth. Allah ke zalika mata'ul hayatid dunya. Duk waɗannan wani abu ne na rayuwar duniya. To shine Shehul Islam ya ce to ni maganar mata ƙyale, hankalin nan da zuciyar ta wannan ƙyale, ku ce shine da'ani, ku ƙyale da ba ku bar ni, ku daina min tunanin, ku daina kamun labari min Salma. Wani ba za ka samu kansa sai ka ce mutuniyar fa tana gaida kai, sai ce yauwa matso matso ya aka yi kun haɗu ne, ko da ba daga sai kake ba zai yadda, saboda tsantsar yayi fana'i a cikinta. Shi to ƙyale ne daga maganar Salma wa Laila da Laila. Ita Laila dai kamar yadda tarihin Laraba ya kasance, wani mutum aka same shi sunansa Majnunu Laila, wanda ya fana'i ya ƙare, shi yasa ita Laila ta fi shuhura. Yana tafiya a daji da raƙuminsa guda ɗaya, shi Majnunu Laila, wato mahaukacin Laila kenan, wanda ya ƙare. In ka ji ana ɓoye soyayya ba ta ƙarfi ba ne. Duk wanda ya ga yana rara gefe yana ɓoye soyayya to ba ta ƙarfi ba. In ta yi ƙarfi dole sai ta fito. Kuma ba ruwanta da kyau, ba ruwanta da nasaba, ba ruwan soyayya da wannan. Majnunu Laila yana cikin daji akan raƙuminsa, raƙumin shi kadai, sai ga wani kare zai gifta, kuma karen yana haki ya sha wahala, kamar karen yana neman abinci. Sai ya sauka daga raƙumin, sai ya soke raƙumin, ya gasa nama ya ba kare, kare ya ce sha ruwa. Sai ake tambayar sa dalili, akwai ɗaya wani kanwa biyu ce babu, kawai karen ya yi kama da wani kare a garin su Laila wanda in naje yana giftawa ina ganin sa. Karen ne yayi kama da, ba fa karen garin su Laila ba ne tukuna, ballantana ma ka ce na unguwar su Laila ne, ko a ce ya karen da na Laila ne. To ashe kenan inda so ba wayo, haka ba shi ya ce inda so ba wayo. Duk wanda ya ga a abin da yake so baya hidima, Soyayya ce ba ta ƙarfi ba. Eh, soyayya ba ta ƙarfi ba. In ga mutum baya hidima a janibin manzan Allah, ya ba da kuɗinsa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da komai, yana kankamo, soyayya ce ba ta ƙarfi ba. In Allah ya jarraba shi da soyayyar mace, dole sai yayi. Ta ce za a yi kaza, za a yi kaza, ta rubuto masa bil, wani ma bil ɗin na buge ne, kuma sai ya bayar. Da ya ga yan uwanta kannanta, sai ka ji na ina wance ko ce wance tana gaida kai, ba zai ce ƙarya suke ba. In ya zo zance, in yana son ta yi bana yi kananta ko da zuwa yi kaza muka zami, sai ka ji na dan awwalulu, dan awwalulu. Amma da wani ta kai tafi ban guri. Amma tun da yanzu kanan Laila ne, kanan masoyiyarsa ne. Shine wa kullum wa Laila huwa barhama mutalan bi Ahmada. Yace Shehu Ibrahim ya ce kowa yana da Laila, amma ni abin jarraba ne da Muhammadu Rasulullahi. Allah ya jarrabe mu da wannan ƙauna.
Amin.
Saboda haka ya ce wa Laila, ku ƙyale ni daga maganar Salma, ku ƙyale daga maganar Laila, wa qallila, ku karanta wannan tasniya ce, fili ne na tasniya, fili amri ne. Saboda haka wa qallila, da hankalina da zuciyata, ku takaita tazakura rabbatul gada'i, daga tuntuna mun ma'abota dogwayen kitso. Ka san wani mutum ya fi son mace mai gashi yalo yalo, mai bakin gashi har gadon baya. Yace to kar ku kawo mun wannan labarin, kar ku kuskura ku tunkare da wannan labarin. Yawwa, wannan ana nufin duk wani abun soyayya in ba ma'aikin ba ne, shine rabbatul gada'iri. Wani yana son fara, wani yana son doguwa, wani yana son gajeriya, wani yana son black beauty, wani yana son chocolate, wani yana son kaza kaza a sigar mata yayi. Yace duk ku ƙyale ni, wato rabbatul gada'iri, ku ƙyale ni daga kar ku tuna min wai tuntuntunan ma'abotan kitso musjala wanda suke sakin su gadon baya. Eh, ka san ai su da yake mata wasu sun fahimci cewa maza suna son gashi. Ka san har gashin bogis ake yi na isga saboda a ɗau hankali. Wani abu ana cewa a cuci kowaye, eh, a cuci suwa ne. Yawwa, to shine Shehul Islam yake nuna mahalaran nan ta sai na Rasulullah ita ce dai abin dubawa. Kaman ka tambaye shi, to Shehul Islam, da kace su daina tuna ma kaza da kaza, me yasa? Ko ka samu wani abu ne? Ta ƙwarai da gaske, duk na samu abun soyayya. Li zikirin ladhi min zikrihi tiba qablahu ala adamin, saboda tuntuntunin li zikirin ladhi, saboda tuntuntunin min zikrihi, saboda tuntuntunin sa ne tiba aka karɓi tiba, aka karɓi tuba qablahu, kafin zuwan manzon Allah da jiki kenan. Kafin zuwan manzon Allah da jiki an karɓi tuba ala adamin, a bisa annabi Adamu. Annabi Adamu Allah tabaraka wa ta'ala ya je shi a cikin aljanna, wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, wa 'allama adama al asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Magana ce dogon kissa da Alqur'ani ba buɗe mana, amma dai an yi wa annabi Adamu alƙawarin ya zauna a aljanna da shi da Nana Hawwa. Abinda aka dora musu daga wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, kar ku ci ganyen bishiya, saboda a san dan adam da doka. A ƙarshe dai qadiyya ta azaliya ta shirya za su ci, to suka ci ganyen bishiyar, amma sun tuba, Allah ya karɓi tuban su. Rabbana zalamna anfusana fa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Kuma annabi Adam yayi tawassuli da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabbul izzati tambaye sa, ya kasan wannan daraja suna? Ce na ga duk aljanna daurawa kai Muhammadu Rasulullah, ba wanda zaka daura sunansa ka haɗe da naka sai masoyinka. Yayi tawassuli, shine abin da Shehu Islam yake so ya mayar da mu. Dama kamar yadda muka gaya maka, kai mai jin mu, a duk inda kake jin baitukan diwani sai sun mayar da kai ayar Alqur'ani, sai sun mayar da kai hadisin Annabi Muhammad. Tiba shine li zikirin lazi min zikrihi, saboda ambatan sunansa ne tiba qablahu, kafin zuwansa na jiki aka karɓi tuba ala adami, a bisa annabi Adamu. Iz kana far'an, haƙiƙa shi annabi Muhammad ya zama reshe ne, reshen annabi Adamu ne mu'assalan, amma ba abin asali, shine farkon. Kuma shi dan annabi Adamu ne a jiki, amma annabi Adamu yana ƙasa da manzon Allah a ruhi. Eh, fa awwal khalqillahi nuru Muhammadin wa halala aslabil ladzina qad salamu. Lidhikri alladhi lam yadhkur al-haqqa ghayruhu mada ad-dahri wal ayyami khairi man ursila. Na gaya ma ka bar tuna min Laila, ku daina tuna min Salma da Laila, saboda lizikirin lazi, saboda ambatan wanda lam yadhkuri al-haqqa ghayruhu, ba wani wanda ya ambaci Allah tsantsar ambatan Allah ghayruhu in ba shi ba Muhammadu Rasulullah. Wannan baitin zai iya canzuwa da wasali, In an ce la zikirin ladhi lam yadhkur al haqqu ghayrahu, zai iya fasarwa. Na farko dai li zikirin ladhi, dan ambatan wanda lam yadhkur al haqqa ghayruhu, ba wanda ya ambaci Allah hakikan nan ambatan Allah in ba shi ba, manzon Allah kenan. Ko kuwa li zikirin ladhi lam yadhkur al haqqu ghayruhu, dan ambatan wanda Allah bai ambaci kowa ba sai shi. Akwai baitin da zai zo ya karfafi wannan, tunda yake cewa wa awwal madhkurun wa awwal zakirin. Shi manzo Allah shine farkon mafa'uli kuma shine farkon fa'ili. Wa awwal madhkurin shine farkon wanda Allah ya ambata, wa awwal zakirin kuma shine farkon wanda ya ambaci Allah. Ba nan baka kenan. To wannan an ka karanta li zikirin ladhi lam yadhkur al haqqa ghayruhu zai baka ma'ana, li zikirin ladhi lam yadhkur al haqqu ghayruhu zai baka ma'ana. E, fa'ili ne da mafu'uli. Allah fa'ili ne, manzo Allah mafu'uli. Lokaci manzo Allah ya zama fa'ilin, Allah ya zama mafu'uli. Yawwa, a ɓangaren zikirin kenan. Ibn Rushd yana cewa wa fa'ilin ya fa'alu ma arada. Ai haƙiƙanin fa'ili ma Allah. Eh, amma duk da haka sai ka ji mun ce wanda zikurullah. Kaga zikurullah a nan ai Allah mafu'uli ne, saboda shi za a ambata. Madaddahar matakar zamani wal ayyami, wato ba wanda ya ambaci Allah haƙiƙanin ambatan Allah in ba shi ba. Matukar zamani wal ayyamu, matuƙar kwanuka. Khairi manursila shine fiyayyen wanda aka aiko. Duk wanda aka aiko cikin halitta, Annabi alaihi salatu wasalam shine mafificin ma'aika. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Allah ya faɗi wannan. Daga cikin saƙon da ya zance da Allah, to Annabi Musa ne. Annabi Ibrahim ya fi shi kima da daraja a gurin Allah, shi kuma manzon Allah ya fi duka. Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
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 Lidhir alladhi lam yadhkur al-haqqa ghayruhu.
Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
مدى الدهر والأيام خير من أرسلا.
Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
لذير الذي تعرف عادية ذات.
Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
لدى ذكره والقلب صار مقتلا.
Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Fiyayyen halitta kaf. Kaf. La tasani min malak. Muhammadu khairul khalqi la tasani min malak. Za mu gama da shi a can. Ko shi shekara mai zuwa ko shekaru. Yace Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammad shine fiyayyen halitta. Khairul khalqi. Duk wata halitta in dai halitta ce, Annabi ya bi ta. Sai ya ce kakka to ka ce min la tasani min malak. Kakka rabo mun ka ce wai han mala'iku. Kakka kawo min wannan magana. Mala'iku waye jagoran su? Mala'ika Jibrilu ne. To bari ka ji taraddada Jibrilu aminu li ahliha a begen da ya akan lamarin Madina. Mala'ika Jibrilu kadimin gurin manzon Allah ne. Kai kawo ya dinga yi nan da gurin shawaginsa. Eh, nan ya zo ya tare. Li zikirin ladhi tarufu wajihizatun lada dhikrihi wal qalbu sara muqattala. Li zikirin ladhi, dan ambatan wanda ta'arufu adi hizzatun, wanda hizzatun wata girgiza, vibration yana zuwa ainihin zuciyata, in dinga rugugi, ina motsawa, ina girgiza. Shine lada nikiri, lokacin da nake ambatansa. Wal qalbu sara muqattala, zuciya ta zama a barkashewa. Dama tun farko abal kalbi ga maka dan ka san inda za a shiga, kar a shiga da kai kace ba a gaya maka. Tun farko ta ma abal qalb sara muqattala, zuciya ta zama a barkashewa, zuciyar ta mutu, ma'ana ba komai sai manzan Allah. Wa ba fu'adu ummi Musa farigha. لذكر الذي تاب الجنان بنشره ومنه ضياء البدر بدرا مكملا. لذكر الذي دان أنبتن وندا تاب الجنان الجنتي، جميع الجنتي sun yi daɗi ne bi nasirihi, da tashin ƙanshinsa, shi manzan Allah. Ha, bayan nan gaba ma zai gaya ma walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna hawla kullu mubassari. Da ba dan a cikin aljanna akwai jin daɗi da manzan Allah ba, da duk mai ido da kwalli mai gani da kyau ba zai burin shiga aljanna ba.
Dan annabi zai shiga ne ta daraja. Shine dabal jinanu bi nashrihi, aljannatai sun yi daɗi da ambat da tashin kanshinsa. Wa minhu diyaqul badari, kai hasaken watanni ma, hasaken wata, farin wata, minhu daga hasken manzan Allah ne. Hali ƙaunu rasulullahi badaran, shi manzan Allah cikakken wata ne mukammala, abin cikawa. Falaulahu la tulfi ladan fa innahu labadaratu hadha alkauni idh kana mursala. Falaulahu, ba dan manzan Allah ba, la tulfi ladan, da ba za ka samu abin haihuwa ɗaya ba, da ba za ka samu wani ɗayan halitta ba. Shi layadan abin haihuwa ne. Fa innahu, domin shi manzan Allah, labaratu hadal kauni, wallahi shine irin wannan kaunu, shine irin kaunu, nurul akwani almutakawwinatul adabi sahibul haqir rabbani, shine nurin kaunu, shine iri na kaunu. Idh kana mursala, tunda ya zama na abin aikowa. Walaulahu la arda hayati bilazatin fahayyun bi ghairi al-mustafa al-badri uhmila. Walaulahu, ba dan manzan Allah ba, la arda hayati bila hazatin, da ban yarda ma da rayuwata ta yi amfani ba daidai da kifta ido. Da ba dan manzan Allah ba, rayuwa ba ta da amfani, rayuwata ba ta da amfani, da ban yarda da ita ba. To amma na samu manzan Allah, mun gode wa Allah. Fahayyun, rayuwa bi ghairil Mustafa, ba tare da hidima cikin annabi da ƙauna ba, shine albadari, wannan cikakken wata, uhumila, fanko ce. Duk rayuwar da ba manzo Allah ciki sunanta fanko, sunanta empty. Wato in an sa zero, wasu ma Hausawa suna cewa banza kenan, wai zero kenan. Wato to rayuwa ta zama fanko, ta zama empty, ta zama zero, ta zama sifili, ba komai a cikin tamba manzan Allah. Wa man bi sifatil Mustafa ala kullahu hayatan wa mautan nala izzan mubajjala. Shawul Islam ya ce bari in gaya ma, wa man, duk mutumin da ala ya tattaro ko ya ɗabi'antu ko ya tare, shine wa man ala kullahu, wanda ya tattaro dukkansa, duk wanda ya tattaro gaba ɗayan lamarinsa, bi sifatil Mustafa, ya ce zai koyi da halin manzan Allah. Shi dai manzan Allah mai haƙuri ne, a ce ka kallafa kanka haƙuri saboda annabi yana yi. Mai gaskiya ne, ka kallafa kanka gaskiya, mai amana, mai cika lokaci. Ka san mu a nan alhamdulillah muna so mu kamanta aiki da lokaci. Allah ya arzuta mu da haka. Ba mu yarda da cewa wai ɗan Afirka ba su wani lokaci ba, a'a, lokaci na musulunci ne, Islamic time muke da shi, ba African time ba. To annabi mai cika lokaci ne, annabi mai haƙuri ne, mai tawazu ne, mai kyauta ne, sallallahu alaihi wasallama. Kai nan gaba zai cewa ta dado ayil Mustafa laysa nafi'a. In dai dan ka kai kurewa ne a lamarin manzo Allah, ka kure mu'jizozinsa, to kar ma ka fara, in dai dan ka je ƙarshe ne. Saboda haka nan ya ce wa man bi sifatil Mustafa ala kullahu, wanda ya tattaro dukkan su gaba ɗaya ya ɗabi'antu da ɗabi'ar manzan Allah, hayatan a rayuwarsa, wa mautan da mutuwarsa, nala izzan, to ya samu ɗaukaka, mubajjalan, abin girmamawa. Ma'athiru khairul khalqi ghairu muhassarin faqul fihi ma qarshita abdan mufaddala. To nan za mu tashi gobe insha Allah, saboda lokacin yana kallon mu. Kamar yadda muke faɗa, ina cewa lokacin taɓa kalashi ne, wani ne mun waya ce ai so muke a ƙara ya zama awa awa, na ce akwai dalili, insha Allah zai kai awa ɗin. Ga lambar waya nan cikin waɗanda suke tattaunawa da mu, ko su ba mu shawara ko su gyara mana cikin kusakuran da muka yi. Alkamalu lillahi, mu muna karɓar gyara. Taɓa ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
يا ربي فاجعلني لديه مقربا وسابي وأبابي ومن كان مرسلا.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah
تجعلنا للمتقين أئمة إلى أبد الآباد سيفا مرسلا.